Idan kana da Android kuma storage ɗin ya cika sosai, har wayan ma tana yi maka slow, ba ka samu kana yin abun da kake buƙata cikin sauri. To kuma ka je ka goggoge bidiyoyi da waƙoƙi da waye da waye dai, amma har yanzu baka samu space da ya ishe ka ba ko da za ka iya tura wani abu, saboda wayan ya riga ya cike, ya tara datti da yawa. So ga hanyar da za ka bi guda biyu da za ka iya goge dattin nan har ka samu isasshen space insha Allahu a cikin wayarka. Tafi cikin bidiyon nuna maka yadda za ka je ka nemo storage akan wayarka. Ka danna mana alamar like, sannan ka yi share ɗin wannan bidiyo, kuma ka yi following ɗinmu. Mu je zuwa cikin bidiyon. Da fara dai abin da za ka yi shine sai ka zo kan applications ɗinka na waya kamar haka. Yanzu misali ga Chrome, sai mu shiga Chrome. Dannewa za ka yi kamar na sakan ɗaya, sai ka ɗaga. Za ka ga app info a nan ƙasa, ga shi nan ya fito, sai ka danna. In ka danna, sai ka taho storage and cache, sai ka shiga storage and cache. Ka ga cache ɗinmu nan MB 722. Total nauyin application ɗin da cache ɗin ya zama 1.2 gig. So ka ga wannan ya ja space da yawa, sai ka danna clear cache. Kana danna clear cache zai goge shi. Ka gani ya goge, ya dawo zero. So haka za ka bi ɗaya bayan ɗaya ka yi wa kowane applications da kake da shi. Shine za ka samo space a kan wayarka cikin sauƙi. Saboda idan kana ta goggoge waƙa da bidiyo da hotuna kuma kana buƙatar su, kuma sai ka ga space ɗin baya samuwa. To a nan gurin ne inda aka cinye maka space ɗin. A nan za ka samo shi. Ka gani, da ka shigo sai ka danna clear cache, kawai shi kenan ka samu space insha Allahu. Ku liking, ku yi sharing na wannan bidiyo, ku ba following ɗinmu. Yauwa, to ta cikin Xender ma in ka shigo in za ka nemo space, sai ka taho nan ka zo file. In ka zo file, sai ka taho ƙasa haka ga APK. Nan applications ɗin da ka riga ka yi installing ne akan wayarka, in ba ka buƙatar su duka sai ka yi selecting gaba ɗaya, sai ka goge su. Yauwa. In ka yi selecting sai ka goge su gaba ɗaya domin ba ka buƙatar su. Ka riga ka yi installing ɗinsu, to ba ka buƙatar ka bar su akan wayarka. Bayan nan kuma sai ka koma baya, sai ka taho nan big files. In ka shigo big files, su kuma duk wasu applications da kake da su ko document ko file mai nauyi, a nan za ka gan shi. So in ka yi scrolling, ka yi scrolling, maybe ka je can ƙasa, za ka ga wasu junky files waɗanda ka riga ba su da wani amfani akan wayarka. Za ka gan su farare, babu hoto na thumbnail a nan gurin da yake nuna maka kalan meye a ciki. Farare ne kawai. Za ka ga suna da nauyi, at least kowanne guda ɗaya za ka ga ya kai MB 200. A nan dai ka ga babu ko ɗaya. To in dai ka ga irin waɗannan su ma sai ka yi selecting ɗinsu, sai ka goggoge. Ko in aka fara tura maka fim ma, so bai gama zuwa ba sai ya katse. To fim ɗin ya shigo amma ba zai yi play ba saboda ya lalace. To shi ma in ka zo nan za ka gan shi, sai ka, yauwa, to ka ga irin wannan za ka gani empty, fari, babu komai. Kawai sai ka danna sai ka goge shi. Wannan dai abin buƙata ne, ba lalataccen ba ne ba. Amma nan duk za ka ga duk wanda yake lalataccen file da kuma abin da ba ta dattin da Xender ɗin ta tara da a nan za ka gan shi, sai ka goge shi kawai.